الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A daidai wannan lokaci insha Allah za mu karanta shafi ɗaya ko biyu daga cikin wato wannan littafi mai albarka na Rasailu min Alquran, wato wasu saƙonni daga Alqur'ani mai girma. Allah ya ce: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. Hakika mun sani zuciyarka tana kuntatuwa da abin da suke faɗi. Mun sani cewa kafiran Makka suna gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kalmomi na tozartawa iri-iri. Misali, sun ce mishi mahaukaci, sun ce mishi matsafi da sauransu. Saboda haka Allah ya ce mun sani zuciyarka tana zafi, kana samun damuwa da abin da suke faɗi. To abin dubawa anan, malai ce tu'dhihi al-kalimatu jari'a wa yadhiqu sadruhu bil qawli sayyi wa huwa nabi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalma mai suka, kalma mai sanya rauni a zuciya tana cutar da shi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kirjinsa yana kuntata da magana mummuna, wa huwa nabi, alhali shine shi annabi, alhali shi manzo ne, alhali shine shugaban annabawa, shine shugaban manzanni, shine shugaban mutane da aljanu, al'awwaluna wal akhiruna gaba ɗaya, dukkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban su. Allah bai taba halittar da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba, amma an gaya mishi magana mara daɗi yana jin ba daɗi a zuciyarsa. Ina gani ina ga kai, mun gane? Amma ba duka biman hum dunahu, to ina ga wanda suke ƙasa da shi wanda ba su kai shi daraja ba. Kaga muka fi dacewa an gaya mana magana mara daɗi ya zama mun samu damuwa. Fa salaman thumma salaman thumma salaman ala alladhina yakhtaruna kalimatahum. Amincin Allah, sannan amincin Allah, sannan amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suke zaɓen irin kalmomin da za su gaya wa mutane. Kama yakhtaruna libasahum, kamar yadda suke zaɓar tufafin da za su sanya in za su fita, haka suke zaɓen kalmar da za su gaya wa mutane. Mun sani a Alƙur'ani Allah ya gaya mana cewa wa qulu lin-nasi husna, ku riƙa gaya wa mutane magana mai kyau. Annas ya haɗa mutum musulmi da wanda ba musulmi ba. Kowanne mutum in dai ɗan adam ne, ka gaya mishi magana mai kyau. Haka Alƙur'ani ya faɗa. Ashe akwai aiki a gabanmu mai muhimmanci na mu riƙa zaɓen kalmomi masu kyau da za mu riƙa gaya wa mutane. Sayyidina Umar yana da wata magana mai kyau da ya faɗa, wanda yake cewa ku riƙa kiran mutane zuwa ga Allah alhali kuna halin shiru ba tare da kun yi magana ba. Aka tambaye shi kamar yaya, Amiral Mu'minin? Sai ya ce da kyawawan ɗabi'unku. Ku riƙa aikata kyawawan ɗabi'un da za su ba wa mutane sha'awa akan addinin ku su musulunta. Don haka lallai ne mu riƙa zaɓen irin kalmomin da za mu riƙa gaya wa musulmai ƴan uwanmu da ma waɗanda ba musulmai ba. Da annahum yarifuna anna al-kalama anaqatun aidan, sun san cewa wato kalmomi su kansu wata tsafta ce da wata kwalliya, kamar yadda tufafi yake a matsayin kwalliya. Malamai suna cewa al-kalam lahu shiqqain, magana tana da tsagi guda biyu, al-uslub wal madmun. Akwai uslubin da ake gabatar da magana nan da shi, sannan kuma akwai al-madmun, abin da magana ta kunsa. Da haka sai malami yake cewa idza kana kalamuka hasanan, idan maganar ka mai kyau ce, fala tufsiduhu bi uslubin qabih, kar ka bata maganar ka da mummunan uslubi. Allah ya sa mun gane. Sai ka faɗe da uslubi mai kyau tunda maganar mai kyau ce. In kai amfani da mummunan uslubi sai ka bata maganar. Amma wa idza kana al-kalamu qabihan fala tajma' fihi qabihain, idan magana na ta kuma mummunar magana ce, to kar ka haɗa mata kuma munanan abubuwa guda biyu, a ce zancen mummuna sannan kuma uslubin da zaka gabatar da maganar shi ma mummuna. Allah ya taimake mu. Magana tana da muhimmanci.